Ga kanin labarun duniyar. A cikin labarin za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta gayyaci mai martaba Sarkin Kano Sanusi Lamido zuwa Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, domin amsa wasu tambayoyi. Sannan Burundi ta rugurguje wasu ko kuma wato Tunisia ta rugurguje wasu sansanonin bakin haure a wasu sassa na ƙasar. Sannan ana sa ran a ranar Litinin Firayim Ministan Isra'ila zai kai ziyara Amurka domin duba lamuran haraji da Trump ya kakaba wa ƙasashen duniya. Wasu a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gayyaci mai martaba Sarkin Kano Sanusi Lamido zuwa Abuja, babban birnin ƙasar, dangane da mutuwar wani mutum a Kano a lokacin bukukuwan sallah. Kafin wannan lokaci dai rundunar 'yan sandar ta jihar Kano ta wato tana gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa wannan mutumi a yayin da Sarki Sunusi ke komawa gida daga sallar Idi a ranar Lahadi. Lamarin da ya faru ne bayan da sarkin ke komawa gida kan hanyarsa ta filin Idi, inda ya tafi sallar Idin a kafa, amma ya ɗare doki a lokacin da yake komawa gida. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin ganin an kamo 'yan bindigar da suka kashe wasu mazauna a jihar Filato a yayin harin, wato maharan sun kashe mutane sama da 50 tare da kona gidaje da dama tare da haddasa asarar dukiyoyi ta miliyoyin kuɗi. Daga cikin yankunan da aka kai harin dai sun hada da Ruwi, Hurti da Tadai, dukkaninsu a karamar hukumar Bokkos. Sannan mai martaba shugaban wato sannan mai ba shugaban kasa shawara na musamman kan yada labarai Bayo Onanuga, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ta ce shugaba Tinubu ya jajanta wa gwamnatin jihar Filato tare da daukacin al'ummar jihar, inda ya buƙaci al'ummar da abin ya shafa da su riƙa baiwa hukumomi da jami'an tsaro bayanan sirri domin ganin cewa an ci ƙarfin waɗannan muggan mutane. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar 'yan sandan Tunisia ta bayyana cewa ƙasar ta gurguza wasu sansanoni da dubban bakin haure ke zaune a ciki a sanadiyar batanci da suke yadawa akan ƙasar ta shafukan sada zumunta. A yayin da wani jami'in ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa a Tunisiyar akwai kusan bakin haure 20,000 da suka kafa tantuna a filayen Allah a yankunan El Amra da na Jebaniana da ke gabashin ƙasar domin yada zango. Jami'in ya ci gaba da cewa kusan mutane 4,000 daga ƙasashe daban-daban sun tashi daga cikin sansanoni da hukumomi suka tantance, kuma za a ci gaba da gudanar da ayyuka a cikin kwanaki masu zuwa. Har ila yau ƙasar Burundi ta rufe sansanin wato da dubban 'yan gudun hijira ke tserewa daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke makwabtaka da ita saboda barkewar rikici ke wato da ya tashi a cikin ƙasar. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, filin wasannin motsa jiki na Rugombo ya ɗauki 'yan gudun hijira sama da 45,000 waɗanda suka fice daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ke buɗe wuta ko kuma ke kai musu hare-hare akai-akai. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani babban jami'i na gwamnatin Amurka ya bayyana cewa ana sa ran a ranar Litinin ɗin mai zuwa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai ziyara a ƙasar. Yayin ziyarar dai ƙasashen biyu za su duba wasu muhimman lamura guda biyu da ke gabansu, wato batun harajin kashi 17 da Amurka ta kakaba wa Isra'ila da kuma batun tsagaita buɗe wuta a Gaza, sai kuma duba batun shirin nukiliyar Iran. Ziyarar ta da Netanyahu dai ta kasance ta farko da aka samu da wani shugaba na wata ƙasa ya kai Amurka akan batun jibga harajin da Trump ya yi akan ƙasashen duniya, wadda yanzu haka ya tada cece kuce a tsakaninsu. Shugabannin biyu dai na iya duba yiwuwar cimma wata sabuwar yarjejeniya ta tsagaita wuta akan Gaza tare da miƙa sauran waɗanda ɓangarorin biyu suka yi garkuwa da su. Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai a Gaza yayin da ta kashe Falasɗinawa da dama, wadda ya hada da wani wato ɗan jarida a Khan Yunis tare da wani ƙaramin yaro a birnin Gaza. Harin ya yi muni bayan da wasu bayanai suka nuna harin dakarun na Yahudawa ya kashe wasu masu aikin kiwon lafiya 15 bayan da suka buɗe musu wuta a cikin motarsu ta aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bayyana cewa Dakarun na Isra'ila a kullum suna kashe akalla tare da jikkata ƙananan yara Falasɗinawa guda 100 tun bayan da ta yi watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar 18 ga watan Maris. Kuma hakan na faruwa ne bayan da Isra'ila ta toshe duk wata hanya ta shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Dubban mutane ne suka taru a faɗin ƙasar Amurka a ranar Asabar domin gudanar da zanga-zangar nuna adawa da shugaba Donald Trump da kuma abokinsa hamshakin attajirin nan Elon Musk.